Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara mashi lafiya.
Amin.
Ya tafi Rwanda ansa wani gayyata na taron malamai, muna fata Allah ya dawo da shi lafiya.
Amin.
Sai ce in ka faɗi gaskiya aka ƙi yadda, to samu inuwa kai zamanka.
Allahu akbar.
Za a dawo inda kake a kwana a tashi. To yau gashi gwamnatin nan ta ƙaƙaba mana shugaban INEC. Shugaban INEC ɗin nan a bayyane ya fito ya zagi Shehu Usman ɗan Fodiyo, ya zagi musulmi, kuma ya rubuta rubutacciyar wasiƙa zuwa Amerika. Ya ce musulmi suna ma Kirista kisan kiyashi A Najeriya.
a Najeriya.
Bayan ya yi wannan, ya faɗi wa'innan kalmomi ne kafin a bashi wannan ofis. To kila tukwici aka yi mashi. Mun gane wannan? Kamar yaya?
An sani kenan.
Kamar yaya? A an sani mana, ai a bayyana kai. Me ke ɓoyuwa a Najeriya? In baka gane misalin ba, alaran ma.
Karwa kallon. Ko ya tuba ba.
Gwamna ya zo zai wuce.
Na'am.
Sai ɗanka ya ɗauki dutse, bare ma Allah ya kiyaye.
Amin.
Sai ya jefi glass ɗin motar gwamna, sai kai classic. Kai kai kai, ashe yaron na ya iya jifa.
Subhanallah. An samu matsala.
Waye yasa aka jefi gwamna?
Uban yaro.
Uban yaro. To sai aka yi mai ta goma shi, aka yi mai tukwici da bashi wannan ofis ɗin. Sai musulmi suka fito suka ce a'a, in fa ana son zaman lafiya a Najeriya yanda muke zaune da musulmi da Kirista, mutumin nan ba ana ƙyamar shi ba ne don kiristancin shi. Ana ƙyamar shi ne don ya zagi Shehu Usman ɗan Fodiyo, ya zagi musulunci, kuma ya rubuta wasiƙa ya ce musulmi suna ma kiristoci kisan kiyashi a Najeriya. Wannan ya nuna tun daga alfijir ɗin farkon dimokuraɗiyyar Najeriya da za a yi zaɓe 2027, alama ta nuna wannan ba zai ma musulmi adalci ba. Don Allah ku cire shi ku sa wani.
Na'am.
Don kan mu samu matsala tsakaninmu. Sai ƙungiyar kanta taso sai ta raddi, ai dan an ga Kirista ne. A'a, dan an ga Kirista ne. To ya aka yi aka cire tsohon gwamnan Kano Ganduje, ciyaman na Fati, sai aka ba Nentawe? Wa ya fito ya ce bai yadda ba?
Babu.
Babu. Ai Kirista ne shi. Ya aka yi aka cire Badaru, tsohon gwamnan Jigawa, aka maye gurbin shi da Christopher?
Badaru? Jigawa.
Waye surutu ya ce bai yadda ba? Don me? Domin wa'incan ba su da wani tabo da suka fito a bayyane suka soki musulunci da musulmi.
Gaskiya ne.
Ina fata mun fahimci wannan. To, wai Bahaushe yana cewa soma-soman hauka Tsidda yau.
Sub da yau.
To bayan an yi wannan, an yi musulmi, sarkin musulmi ya yi kira, Supreme Council for Shari'a ta yi kira, MURIC, ƙungiyar musulmin Yarabawa na kudancin Najeriya, sun yi kira, duk an shafe maganan nan, an yi kunnen uwar shegu da ita. To gashi nan yanzu shekara mai zuwa ya sa zaɓen da za a yi cikin azumin Ramadana.
To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Koko. Wani ya kira ni wai in magana, na ce a'a, na ce ba zan magana komai ba.
Ka riga ka
Na ce ni da 'yan arewa.
Da musulmi ba su bi na bashin kowace magana. Duk abin da ya kamata in faɗi a baya na taɓa faɗi. Saboda haka ni ba zan ce komai ba. Na ce sai dai in na zo zan sake sa alaramma ya maimaita fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri Ila Allah, inna Allah basirun bil ibad.
ila Allah.
Wannan ya kamata musulmi su sa wannan tunanin a cikin zukatansu. Alhamdulillahi, na ji daɗi dattijan malaman nan irin Sheikh Yakub Musa Hassan Katsina. Kila ka ji abin da ya faɗi.
Na gani.
Alhamdulillah.
Sun fara ganewa.
Ka ji ɗaya? Ai kila ka ga abin da Dr. Bashir Aliyu na Alfurqan ya faɗi. Ko? To kaga kila ta wannan dalilin a farka.
Allah sa.
A gane wannan kumbiya kumbiyan. Saboda haka ya kamata mu shiga taitayinmu. Duk da marigayi Sardauna, Allah ya ji kansa ya gafarta mai, ya ce shi matsalar ɗan arewa, kana mai yaƙi ne shi kuma yana yaƙakka. Ita ce matsalar ɗan arewa. Kana mai yaƙi shi kuma yana yaƙakka. In kana so ka ci nasara sai ka haɗa yake biyu. Ka yaƙe shi, shi ɗan arewan kuma kai mai yaƙi. Kai, ɗan arewa akwai matsala.
So, gatan
Sai ka haɗa biyu. Mun gane wannan? Saboda haka duk me ya jefa mu cikin wannan ittiba'ul hawa. Bin san zuciya. Mu talakawa mu koma zuwa ga Allah. Su kuma mai ta faɗakar da su, su wakilan namu bebaye a majalisa.
Wallahi.
Dan bebaye ne. Ba sa iya magana akan wa'innan abubuwan da ka faɗi. Mutum ne an zaɓo ka daga mazaɓarka House of Rep, House of Representative, don ka wakilci mutanenka. Kai kawai abin da kake tunani kuɗaɗen da kake samu, ba ma al'ummar kake tunani ba. Mutum an zaɓo shi a matsayin dattijo, ba dattijantaka bace a tunaninsa. Ka ga mutum ɗan shekara 80 ya je yana yin gidan da ɗan shekara 45 ne ko ɗan shekara 35 ne ya kamata ya yi wannan ginin. Shi ne abin da ya shafi mutanenmu. Kuma galiban zaman majalisar ma da ake yi, wasunsu suna can suna yawace-yawacensu a ƙasashen duniya. Amma su abokan zaman namu na Najeriya, su ko duk da za a tattauna wani issue mai mahimmanci suna nan, inna ha huna ƙa'idun. Shine matsalar mu. Saboda haka yanzu bari in baka wani misali dangane da abin da ka faɗi. Zamanin tsohon shugaban ƙasa da ya wuce kwanan nan, General Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa ya gafarta mai. Wannan hayaniya da ake ta bandit, sai ya sa aka yi wata tawaga su kewaye ƙasashen Afirkan nan don a je a gano yadda makiyaya ke zaune da manoma, musamman inda yake akwai Fulani irin makwabtanmu nan. Akwai makiyaya dabbobi, akwai manoma. Suka je suka gama kawo rahoto gaba ɗaya. Bayan sun kawo rahoton, sai aka yi wani tsari cikin rahoton da suka kawo, sai suka ƙaddara ya kamata a kowace jiha a samu guri aƙalla biyu ko uku inda da manoma, inda za a raba rikici, a ware wani guri mai faɗi wanda za a killace Fulani a gurin. In aka ebi nan ɓangaren a tsaye, a ɗebi aƙalla kilo 100, can ma 100, can ma 100, nan ma 100. A je a yi tsari a gurin.
In an yi tsarin, a fidda masu da titi, a yi masu, a sanya masu ruwan famfo, a sa masu wuta, a kawo jami'an tsaro a aji, a yi masu kasuwa, a yi masu masallaci, a yi masu asibiti, a yi masu, a keɓe masu wasu gurarensu da za su riƙa shaɗi a matsayinsu na Fulani, a ware wata ciyawa a shuka inda dabbobinsu za su riƙa kiwo, a ware wani guri a fuda ruwa inda dabbobinsu za su riƙa zuwa su sha ruwa. Sannan kowane ɓangare a ware arɗo-arɗo, kowanne ga iyakan mulkin shi. Kuma gwamnati ta ebi rancen kuɗi ta ba kowane arɗo, a so ɗimbin shanu, kowa a rarraba da sunan bashi.
Allahu akbar.
Kaga in an yi a wannan, aka ɗauki hanyar Birnin Gwarin nan aka yi irin wannan misali, a zo a ɗauki wajen ainihin Kafancan ɗin nan can a ƙarshe can ma a yi irin wannan. Kaga in aka yi irin wannan guri biyu ko guri uku, shikenan an raba rikicin makiyaya Da manoma.
Da manoma.
Kuma daga cikin tsarin akwai nomadic education ɗin nan wadda take maƙwabtaka da mu. Za a riƙa tura malamai na addini suna karantar da su Da masu karantar da boko.
Da boko.
Kuma za a aje freezer wanda nono da ake tatsowa na madara daga jikin shanu za a riƙa sa shi a freezer, a riƙa packaging nashi, ana fitarwa ana sawa. An yi wannan tsarin inda kowace jiha nan cikin jihohin Arewa za a yi wannan, ba sai Bafulatani ya ratsa gonar wani ya mai ɓanna ba, a yi ta kashe-kashe da faɗa. Kuma Fulanin nan da aka kwashe ma shanu, aka ta gayyara su, aka yi masu duk ire-iren na wannan, to an raba wannan rigimar, an kawo ƙarshe. Domin shi Bafulatani in dai ka ba ya zama yana noman shi, yana da dabbobin shi, ba ruwan shi da wutar lantarkin ka, ba ruwan shi da titin ka, ba ruwan shi da komai naka. Bayan duk an gama wannan tsarin, aka kawo majalisar ta House of Rep da dattijai a wancan lokacin na Janar Buhari, gaba ɗaya 'yan kudu suka ce ba su yadda ba. Kuma wakilan da ke majalisar da House of Rep suka yi jajircewa. Amma da sun tsaya sun jajirce, wani sanata ya ce ba ku yadda ba, sai ya cire hula ya aje, ya cire babban riga, ya dunkula hannu ya naushi ɗaya daga cikin wanda ya ce bai yadda ba. Aka ga ya bungire a ƙasa, aka ɗauke shi a ambulance aka kai shi asibiti. Ya sake kai duka, wani ma ya kawo duka. Wallahi kafin ɗan ƙanƙanin lokaci an yi approving abin. Suka kasa wannan, suka zama bebaye. Shi ne ai duk suka ƙi ba da haɗin kai da goyon baya. To wakilai ne muke da su wanda kusan kamar ba su da amfani.
Kansu suke wakilta.
Kansu kawai suke wakilta, su tara ma kansu dukiya, su tara ma 'ya'yansu, ai ta facaka da kuɗi da abubuwa. To yaushe za mu zauna lafiya mu ci gaba da wannan? Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Allah.
Allah.